Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokacin. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, muna mai gabatar muku da wannan jirgin da kuke gani, shi ne jirgin da ya zame wa Isra'ila alaƙaƙai. Ga shi nan ya shigo, sai bombing yake yi, yana ta bombing gurare muhimmai, yana bombing ɗin dukkanin wani camp, wani ma'ajiya da duk wani gurare. Ga shi nan suna da air defense ɗin, suna ta harbawa, suna ta harbawa, suna ta harbawa, amma a banza. Ga shi nan ma dai kamar ma ba sa samun shi, ko kuma ma in sun same shi ba abin da yake yi masa. Wato wannan jirgin in muka tsaya muka yi masa duban ilimi da duba na hankali, za mu ga ƙaramin jirgi ne yake ɗauke da makamai, yake ɗauke da makamai mabambanta, sannan yake jejjefawa, yake harba su a gurare. Ya harba a nan, ya harba a can, ya harba a muhimman gurare, amma har yanzu shiru. An kasa samun wani makami guda ɗaya da zai kakkaɓo masu wannan jirgin. Ga fa yanda yake masu ɓarna, yanda yake rugurguza masu sansani na sojoji, amma shiru malam. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ba wa ƙasar Iran dama, sannan muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ɗora Musulunci a saman kafirci. Yahudawa sun zalunci bayin Allah. Netanyahu ya kashe farar hula a ƙasar Falasɗin, a Gaza da Rafah, ya yi wa bayin Allah kisan kiyashi, ya yi kisan ƙare dangi. Sannan kuma ba shi da aikin da ya wuce ya ga yana musguna wa talakawa da sauran bayin Allah. To insha Allahu wannan yaƙin da ya taro wa kansa da kansa, in Allah ya yarda sai ya zama silan barin shi duniya da yardar Allah. ‘Yan uwa, mu dinga sa ‘yan uwanmu na ƙasar Falasɗin da ‘yan Shi'a na ƙasar Iran a cikin addu'o'inmu, sannan mu dage da yi masu addu'o'i a kan wannan mummunan ƙasa, haramtacciyar ƙasa ta kafirci, ƙasar Yahudawa wato Isra'ila, a kan Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su dama, Allah ya ba su iko a kan wannan mummunar ƙasa ɗin wanda ba ta da aiki da ya wuce ta hana kowanne bawan Allah ya zauna lafiya a ban ƙasa. A gabaki ɗaya Gabas ta Tsakiya babu wata ƙasa guda ɗaya da take zaune hankalinta a kwance ba ta shakku. Kuma wannan shakkun ba wani shakku ba ne face shakkun wannan mummunar ƙasa ta Isra'ila. To muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ƙara kawo masu ruwan bala'i. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ba wa maƙiyansu, wato mu kenan, nasara a kansu. Tunda dai kam su ba sa so duniya ta zauna lafiya, ba su da wani abu da ya wuce ta'addanci a rayuwarsu.
Masha Allah, masha Allah. Wato ‘yan uwa, ba wani abu nake so in faɗa mai tsayi ba, face in ce dukkanin abubuwan da muke yi, mu tabbatar muna yin gaskiya, sannan muna ƙoƙarin kwatanta adalci. Ita dai America ƙasa ce ta Yahudawa, ƙasa ce mai goyon bayan rashin gaskiya. To babu kuma wanda zai so a ce an cutar da shi kuma wani wanda ya fi ƙarfinsa ya ƙara goya wa wanda ya cutar da shi ɗin baya. Saboda haka da ita American ɗin da Isra'ila da dukkanin wanda suka goya musu baya, to muna fatan Allah ya nuna musu shi ne gatan Iraniyawa da Falasɗinawa gaba ɗaya. Muna roƙon Allah da ya nuna masu wannan. Masha Allah, bisalam, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.